Wanne zai yi?
Na'am. To assalamu alaikum masu kallon barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kuma yanzu insha Allah zai zama na buɗe layi masu kira don neman ƙarin bayani ko kuma ba da shawarwari ko tambaya, insha Allah layi a buɗe yake. Sannan muna ba masu kallon mu uzuri da neman afuwar cewa a layinmu na WhatsApp wanda ake iya turo saƙo yanzu ya ɗan katse daga intanet. Na haka sai dai mana haƙuri a kira kai tsaye, duk da shi ma muna fuskantar matsala kan abin da ya shafi kiran waya ɗin kai tsaye. Insha Allah dai za mu kasance tare da ku in Allah ya yarda. To gafata malam, muna batun akan abin da ya shafi iko wanda aikin hajji ya wajaba a kansa, ma'ana sai wanda ya sami iko. To da yake abin yana da faɗi shi kansa abin da ya shafi iko ɗin. To mun yi kusan an gama bayani akan abin da ya shafi abu da yake na larura, misalin abin da ya shafi aure, mallakar muhalli ko abin hawa, wanda za ga da yawa ma mutanenmu in an samu abubuwa ɗin tashin farko akan fara yin aure ɗin, sai kuma a mallaki gida, sannan sai ka ji an ce ya tafi aikin hajji. To kusan mutanenmu a bisa tsari suke tabbatar da ko kuma suke tsara rayuwarsu. To kuma abin da ya shafi kamar kasuwanci yanda aka ce shi ma ya zamana in ya je ya dawo zai ci gaba da kasuwanci.
Na'am.
Ma'ana kada ya kwashe jarin da ribar da waye biya kuɗin hajji ya tafi.
Ya tafi, na'am.
To na'am. To afwan, kafin mu je ga amsa akwai tambaya. Khamis daga Najeriya. Malam Khamis. Hello? Hello Malam Khamis. To ba sauti. Hello? Hello? To ta katse, na'am. To shi kama abin da ya shafi kasuwanci ɗin ya je ya dawo ya tarar da kasuwancinsa, ban san ko akwai ƙarin bayani da za a yi ba.
Eh, shi ma abin da ake nufi in wata 'yar sana'a ce da shi, ba a ce ya lalata sana'an nan ba, ya tafi aikin hajji ta yadda in ya dawo zai zama na babu wannan sana'ar.
Na'am. Mhm.
Ko kuma wani kasuwanci yake, ba a ce ya ɗauke uwar kuɗin ya sai da shagon ya sai kaza kawai sai ya tafi aikin hajji ta yadda in ya dawo zai zama kuma babu wannan harkar.
Mm. Ba aikin yi.
Ko kuma wani aiki yake wanda aikin nan inda zai tafi hajji ya dawo zai zamanto menene?
Mm.
In ya tafi aikin nan hajji ya dawo to zai zama yana ya rasa wannan aikin nasa.
Mm.
To shi ma yauwa shi ma ba a ce ya yi wannan ba.
To kamar aikin gwamnati kenan haka.
Wato dai ya zamanto cewa baya ga ya tafi da guzurinsa.
Mhm. To afwan Alhaji Khamis daga Najeriya. Afwan malam. Hello? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da yamma. Kuma yake tafe da shi Alhaji Khamis?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wa malam barka da zuwa, ina muku fatan alheri.
To alhamdulillah, ma muna muku fatan
To,
Tambaya na shine, na ji kamar malam ya ce kamar mutum yana da kuɗi sai ya zama cewa yana so ya aure kuma gashi kuma auren ya fi fa'ida akan ya tafi haji.
alkhairi. Eh. Eh, a kansa.
So bayani nake so malam ya ƙara mana bayani ƙwarai da gaske, domin ina ganin shin sunna za ta ɗauke farali, shine nake so malam ya mana cikakken bayani.
To. Eh. To.
Allah saka da alheri, Allah ya mai da malam gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To amin, mun gode. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To mun gode Malam Khamis daga Najeriya. Na'am. To gafata malam, muna bayani kan abin da ya shafi jari ko kuma kasuwanci.
yauwa.
Na'am.
To shine dai abin da muke magana a kai cewa idan ya zamanto cewa harkar da yake idan ya dawo zai kuma zo zai rasa harka ɗin.
Na'am. Mm. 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 Ko zai rasa aikinsa ko zai rasa kasuwanci.
Ta zai rasa aikin nasa ko zai rasa sana'ar, ba a ce ya salwantar da aikinsa ko ya salwantar da sana'arsa ba.
Mm.
Don haka domin yana daga cikin iko ya zamanto cewa ya kiyaye wannan aikin nasa da sana'ar tasa har ya je ya dawo.
Mm. Haka ne.
Yauwa, Wannan dai bisa munasaba da wannan tambaya da aka yanzu, kaga abin da ake nufi shi aikin hajji, Allah Tabaraka wa ta'ala ce man istata'a ilaihi sabila.
Na'am. Mm.
Wannan ba karo ba ne tsakanin sunna da farali.
Mm.
Aure ɗin nan idan da za mu zo aure, akwai auren da yake wajibi ne.
Haka ne.
Duk mutumin da ya zamanto cewa ba zai iya jurewa ba.
To, afwan, na'am. Alhaji Usman daga Libya. Assalamu alaikum Alhaji Usman.
Alo, salamu alaikum.
Na'am, barka da yamma, barka da warhaka. Kuma yake tafe da shi?
Alo, ina wuni ku, an wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Alaikum salam.
Na'am.
Barka, an wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Barka madalla.
Na'am.
Barka madalla. Malam, tambaya muke yi.
Na'am, muna jin ku.
Ma?
Me tambayar ku, muna ji?
An ce malam akwai waɗansu da su ba sa mutuwa sai ranar tashin aljama an yi bisa ƙaho.
Na'am.
Malam, akwai mutanen ko babu su?
To,
A ƙara maimaita tambayar.
ko za a maimaita tambayar Malam Usman? Hello? To, ko ta katse ne ba sauti. Sai dai tambayar ba ta fito ba ko?
Eh, lallai ba mu ji tambayar yadda ya kamata ba.
Na'am. To, ta katse, na'am. To, ana batun cewa bil munasaba wannan tambaya ɗin da ta zo babu karo tsakanin.
To shine. Yauwa, bil munasaba ita wannan tambaya ɗin da ta zo, Allah ya ɗora wa mutum hajji ne idan yana da iko.
Haka ne.
Yanzu shi kuma yana da kuɗi, ko dai ya aure.
Mm. Eh, an fara ma raba auren, akwai na wajibi akwai.
Yauwa, aure shi kansa akwai na wajibi. Yaushe aure yake zama wajibi a yi?
Eh.
In an ce aure sunnar Manzon Allah, ba ana nufin wai in ka ga da kawai mutlaqan in ka ga dama kai aure ko in ka ga dama kar kai ba.
Eh. To.
A'a, idan rashin yin aure zai sa mutum ya faɗa cikin saɓon Allah kamar zinace-zinace da sauransu, to ya zama masa wajibi ya aure.
Mm. Mm.
To irin wannan halin muke cewa idan mutum yana da buƙatar aure ɗin sai ya samu kuɗi, kuma in bai auren nan ba zai faɗa cikin wannan saɓo na zina wal iyazu billahi, to kaga yanzu ba mustati ba ne shi, ai ba karo a ciki, tunda dama an ce shi hajjin bai zama wajibi ba sai an sami iko.
Mm. Eh. Mhm. Mm.
To shi kuma wannan ga larurarsa ta ya aure, ko ba haka ba ne, ta yanda ba kada ya kare kansa daga faɗawa sharri na ainihin fasikanci da alfasha.
Mm. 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 Mm.
To kaga yanzu in yayi auren to kuma ai babu kuɗin hajji. To wannan maganar ake nufi, don haka babu karo a cikin abin nan ɗin.
Haka ne. Haka ne. Na'am, to gafarta wani lokacin yakan zama shi akan mutum yana ganin zai iya daurewa. To akan samu kuma ƙila mahaifa ko mahaifiya lalle ta ce ita mutum ƙila ma ta samu masa mata ɗin ta ce lallai auren ta fi soyayya a wannan lokaci ɗin. Wani lokacin kuma zai zama shi rashin auren ƙimarsa a unguwa ko wasu zarge-zarge sukan shiga haka. Ma'ana idan ya yi auren yakan kawar da wasu abubuwa da mutane suke kallonsa da shi. Amma shi in an san samunsa ne kan kansa yana ganin yayi aikin hajjin ya fi masa, alabashi daga baya yana iya yin aure ɗin. To ta yiwu ko matsawar iyaye ko kuma a unguwa haka mutuncinsa da sauransu.
Yauwa. Yauwa.
To sun
Shi wannan al'amari ɗin na wajabcin aikin hajji abin yana komawa ga kansa ne, domin da farko iyayensa ba su da haƙƙi su hana shi yin aikin hajji mutuƙar ya sami iko, hajji ya hau kansa.
na'am. Eh. To. To.
Kamar yadda misali lokacin sallah ya yi, iyaye ba su da ikon su ce kada a yi sallah.
Mm.
To haka aikin hajji idan ya wajaba a kan mutum, shi a kan kansa ya ji ba shi da buƙata aure ɗin nan, ko ya ji daman ba ci aka ce dole ba, ci aka ce a idan ba zai iya jurewa ba, ya zamanto cewa rashin yin auren nan zai jefa shi cikin matsala ta saɓan Allah.
Haka ne. Na'am. Mm. Eh. Mm. Shi kan kansa da yake.
Yauwa, bari ma ɗan karanta nassin da yake ta walau kana indahu ma yakfihi lil hajji wa naza'athu nafsuhu lin nikah jaza lahu.
Mhm. Mm. Eh. To.
Ya halatta aka ce gare shi yayi auren, zai iya barin auren ya tafi hajji.
To. Afwan to malam, na'am. Hajiya Aisha daga Saudiya. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Barka da yamma. Kuma yake tafe da shi?
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Tambaya ce ta nake so da Allah akan maganar hakan nisa, abin da rawatib nisa.
Akan Oho, na ɗawafin nisa.
Ɗawafin nisa.
Na'am. To mun gode.
Dawafin nisa.
Eh, ko za a rage TV da ake tare da ita? Na'am.
Kuma ya Subhanallah, ba ku san dawafin nisa ba kuma subhanallah muka bayani akan dawafin nisa.
Na fahimci ta.
To insha Allah. Na'am. To mun gode insha Allah. Na'am. To, wato ana dai batun an karanto nassi ɗin haka.
To ina fatan yauwa ka gani?
Sai dai ba a fassara mana.
Yauwa, wato idan mutum yana da kuɗin da zai je hajji amma sai ransa ta yi rigima da shi.
Eh. To.
Me ransa ta yi rigima da shi? Ransa ya rigima, naza'atu nafsuhu.
Naza'atu.
Ya zamanto cewa shi fa yana buƙatar auren nan ta yanda idan bai yi auren nan ba zai faɗa matsala ta saɓon Allah. To ya halatta gare shi ya yi auren.
To.
Amma kuma ya halatta gare shi ya tafi hajjin. Amma matuƙar kuma zai faɗa saɓon Allah shine bi sharti kaunihi daruriyan bin nisba ilaihi. Sai ya zamanto cewa rashin yin auren nan fal matsala ne, ba zai iya jurewa ba.
Haka ne.
Matuƙar ya kasance haka zai iya cutuwa, ba zai iya barin auren nan ba, to ya halatta ya aure ɗin domin rashin yin auren zai faɗa saɓon Allah.
Ya bar aikin hajji. Haka ne.
Ka gani? Ko kuma barin auren, au kana tarkuhu naqsan wa mahana alai, ko kuma barin auren zai zama tawaya ne gare shi.
To afwan. To na'am. Malam Usman daga Libya. Hello. Assalamu alaikum Malam Usman.
Na'am.
Na'am.
Alaikum.
Na'am. Ko me tambaya din da zuwa ta fito ba sosai.
Na'am, ina jin lafiya.
Na'am, alhamdulillah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, ko me tambaya ɗin ku?
Barka.
Na'am.
A ni ne, malam, tambaya nake, akwai waɗansu mutane wanda aka ce idan suka mutu za su sake guri su sake tashi, wanda ba su mutu a sai ranar tashin jami'a, akwai mutane.
Sai dai magana bata fito sosai ba, ko za a maimaita afwan. Hello? Ikon Allah ta katse. Magana bata fito sosai ba sun ko.
Eh, lalle ba mu ji sosai ba.
Na'am. Yawwa, to ana batu kan abin da ya shafi shi abin da ya shafi aure da aikin hajji ma'ana.
Yauwa, ina jin dai ai mun faɗi daidai gwargwadon abin da ya kamata a faɗa ko?
Eh, an karanto wani. To haka ne, amma aka ce ko naƙasin an karanto wani nassi.
Shine cewa yauwa, ko kuma ya zamanto cewa rashin yin aure ɗin zai zama tawaya ce gare shi da ƙasƙanci.
Eh.
Kamar misali yana da mutum ne limami ne na unguwa misali, ko mutum ne mai ƙima a idon mutane.
Dattijan unguwa misali.
Rashin yin auren nan zai janyo mummunan kallo da dai abubuwa da ba su kamata da a matsayin sha'aninsa. Mutum ne mai mutunci, a ce ba shi da aure wannan, to kaga akwai nau'i na tawaya a tare da shi. To a wannan yanayi ɗin to shi ma sai ya aure domin ya kula da mutunci.
Haka ne.
Domin hatta ita Ka'aba mu duba mu gani.
To na'am, afwan.
Alo?
Muhammad Awal daga Sahil Aj, na'am. Barka da yamma.
Cote d'Ivoire kenan ko?
Eh.
Alo?
Hello, assalamu alaikum. Kuma yake tafi da shi?
Alo?
A rage tibin ko?
Ko za a rage sautin TV ɗin malam?
Ra'ayin ku ne shirin da kuke na kawai ka bari ka burge ni gaskiya.
To alhamdulillah.
Ko ne lokaci yadda kuke wannan abu ina nan zama ina ka.
To alhamdulillah. To Allah ya sa na amfanuwa Malam Awal daga Sahil Aj, na'am. Cote d'Ivoire ko Ivory Coast?
Eh, Ivory Coast ɗin.
Ivory Coast, na'am. To misali idan ya zama kamar limami a unguwa dai lallai ya kamata ya aiki ya ja.
Yauwa, kaga a ce ga.
To afwan. Hajji Ahmad daga Nigeria. Alhaji Ahmad daga Nigeria.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da yamma. Kuma yake tafe da shi?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ala ina wuni?
Alhamdulillah, ya kuke? Kuma yake tafe da shi?
Ai za ta mala ina wuni?
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
Alhamdulillah, lafiya lau. Na gajiya.
Alhamdulillah, ya haƙuri ya aika.
To alhamdulillah, ga mu cikin su.
Alhamdulillah.
Ko me ake tafe da shi?
Ya haƙuri, ya aika.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ko me ake tafe da shi?
Ina gaisuwa ne, ina gaya malam, ina gaida shi.
To mun gode, Allah saka.
To Malam yana jin ku insha Allah, yana amsa.
Ina gaisuwa ne, ina gaida malam ne.
To.
To malam yana amsawa, muna gode, mun gode sosai.
Sannu da ƙoƙari.
Yawwa. To mun gode, mu ma muna gaishe ku insha Allah. To na'am. Malam Ismail daga Najeriya. Ta yanke, na'am. Afwan. To muna dai bayani kan abin da ya shafi istida'a ko kuma a ce aure da aikin hajji, in dai akwai buƙatar zai zama na mutum ya ƙasƙanta a unguwa, to lallai.
Yauwa, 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 yauwa. To
Ma'ana dai kulasa, idan shi akan kansa ba zai iya jure ma auren ba ya tafi aikin hajji ya haƙura da aure, ko kuma zai jawo masa naƙasu a idon mutane a matsayinsa da yadda yake a unguwa ɗin, to nan kusan ya ajiye aikin hajji wannan ya yi aure shine yafi.
yauwa, yauwa. A matsayin yauwa, yauwa, yauwa. Akwai
Amma da zai zama matsawa ce ta ɓangaren iyaye ko kuma masu gori ko tsokana a unguwa ne, ko kuma yarinya yake ganin za ta kuɓuce masa idan bai aure ta ba, wannan
yauwa wani dai abu wanda ba larura ba ne. Abin da ake nufi larura, abin ya zama dole ne sai an yi, in ba a yi ba da matsala, shine ake nufi.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Don haka iko shine mutum ya zama yana da yanda zai auren kuma zai iya tafiya hajji.
Eh.
To kaga wannan babu karo.
Haka ne.
Inda Allah ya ce idan an sami iko a yi hajji ɗin nan, ko ba haka ba?
Eh. Haka.
Ikon nan daga cikin ainihin buƙatun rayuwa akwai aure, daga cikin buƙatun rayuwa akwai abincin iyali, akwai kula da iyali.
Haka ne. Haka ne.
Kaga duk irin waɗannan abubuwan suna daga ciki.
Haka ne.
Daga cikin buƙatun rayuwa akwai gidan da za a zauna.
Eh. Haka ne.
Kaga ai duk wasu abubuwa ne na larura ta rayuwa, sai an same su sai mutum ya zama mustatsi.
Haka.
Wato idan mutum bai samu waɗannan ba, to hajjin ne bai wajaba a kansa ba. Ba wai hajjin ya wajaba a kansa ba amma farilla ta karo da sunna ba.
Gaba ɗaya ma.
Yauwa, yana da kyau a fahimci wannan.
Haka.
Yauwa.
To na'am. Hajiya Malama Rakiya daga Algeria. Hello?
Alo.
Na'am, barka da yamma. Ko me ake tafe da shi?
Eh, ni ce. Salamu alaikum.
Afwan, sautin yayi ƙasa, ko za a ɗaga murya?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko me ake tafe da shi?
To, wai wata tambaya nake yi a wajen malam, wai da zaman aure sata ake yi yanzu, wai a ce fada ake da miji, a ce ya duke ki kuma ya yi miki mari, ya zage uwayenki da babaninki. To, kai za ke mace shi za ka rama, za ki yi rama ko ba za ki rama?
To
Na fahimci.
na'am. To mun gode. Malam ya fahimci tambayar nan.
Ko ba za ki yi rama?
To na'am, mun gode. To Malam Muhammad daga Ghana. Assalamu alaikum. Malam Muhammad daga Ghana. To ba sauti. Na'am.
Na yi ne na gajiya.
Alhamdulillah, ya al'amura, ko me ake tafe da shi Malam Awwal?
Na gajiya. Allah ya saka ma malam da alheri. Ina tambaya ne wato ainihin kamar tafiyan haji ya kasance ga
To amin. Na'am. Afwan, ko za a ɗaga murya, ba a ji.
ta samu ta yi kayanta, shin ana iya ɗaura auren a bashi ka tafi Makka ka dawo ko kuma na'am?
Ba a ji, afwan. Hello? Afwan, ba a ji, ko za a ɗaga murya, ba a ji sa. Murya ta yi ƙasa. Ikon Allah, ta katse. Muhammad daga Sahil Aj.
Ivory Coast kenan.
Eh. Ivory Coast.
Aikin hajjin in an dawo an samu kuɗi a biya.
To ƙarshen tambaya ce zama na ci bashi kenan. A je aikin hajjin an dawo an samu kuɗi a biya. Ta yiwu haka ne tambaya ɗin ko? Ta katse kuma. Na'am, ta katse. To ga wata wannan kusan, to ban sani ba tambayar ita Malama Rakiya daga Aljazair.
Na'am.
A kafin na je tana maganan faɗa da miji yana duka misali, ko za a iya ramawa misali irin wannan.
Ban Aha, to shine tambaya ɗin kenan.
Eh, na ji abin da aka faɗa haka.
To da yake akwai wanda suka rigaye ta kusan dai kamar Malam Khamis daga Najeriya, muna fata neman ƙarin bayani da aka buƙata akan abin da ya shafi aure da kuma aikin hajji an gamsu.
Eh, na.
Ma'ana idan akwai wannan buƙatuwar zuwa aure, to fa shi aikin hajjin ba ya wajaba ba ne. To na'am. Malam Aminuddin daga Najeriya. Hello?
Yawa, na tambaya ta nan shi ne.
A ɗan rage TV.
Sai a rage sautin talabijin ɗin.
Ina so a yi min bayani.
A rage sautin talabijin ɗin, afwan. Ba a ji.
Ina so a yi min bayani a ina so a yi min bayani akan auren mutu'a.
To.
Saboda mutane suna challenge mu akan haka.
To.
Assalamu alaikum.
To insha Allah mun gode. Na'am. Aminuddin daga Najeriya kenan. Na'am. To sai abin da ya shafi, to Malama Khadija daga Ghana. Malama Khadija daga Ghana. Hello?
Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da yamma.
Eh, salamu alaikum.
Ko me ake tafe da shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na yi ne.
Alhamdulillah, lafiya, ya gida?
Ina tambaya ga budurwar da ita je haji za ta rabu miji.
Eh. Na'am.
Mace ta je hajji ba ta da miji.
To, na'am. To mun gode insha Allah. To shikenan, to kusan lokaci ya abin nan, insha Allah za mu yi ƙoƙarin amsa tambayoyi. Shi Malam Khamis daga Najeriya muna fata dai ya fahimci cewa aikin hajji kwata-kwata bai hau kan mutum ba ta na ya karo da abin da ya shafi aure. In dai akwai buƙatar zuwa aure din tafi buƙatar zuwa aikin hajjin, to aikin hajjin ma bai wajaba ba, bantana ya zama ya yi karo da wajabci, ya yi karo da sunna misali. To sai tambaya Malama Aisha Saudiya take tambaya kan abin da ya shafi ɗawafin nisa. Ban san ko me za a ce dangane da wannan ba.
To abin da duk da ba mu zo kansa ba, amma abin da ake nufi da ɗawafin nisa shine aikin hajji.
Mm. Eh.
Idan aka ce aikin hajji ya ɗoru ne akan wasu abubuwa, akan umara da kuma ainihin aikin hajji ɗin.
Na'am.
Gaba ɗayan an haɗa shi ne ake ce masa aikin hajji.
Mhm. To.
To ga waɗanda ba mazauna, idan misali mutum ya je an gama Arafa, an gama Arafa, mutum ya je ya yi jifa rana kenan ta 10 ga wata.
Eh. Eh. Na'am.
Ranar 9 ga wata an yi Arafa, to ranar 10 ga wata idan mutum ya wayi gari ya je ya yi jifa, idan a wannan ranar yake so ya je aikin ɗawafin aikin hajji da kuma sa'ayi, to a nan akwai ɗawafi na farko, ana ce masa ɗawaful Hajj.
Eh. Mm. Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
In mutum ya je ya yi ɗawafi na farko, ya tafi ya zo ya sallar ɗawafi, sai ya tafi ya je sa'ayi, tafiya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
Safa da Marwa. Mm.
In ya gama wannan, to daga ƙarshe ɗawafin ƙarshe da za a yi shine ake ce masa ɗawafin nisa.
Mhm.
Wato mutum daga lokacin da ya ɗaura ihrami na aikin hajji, komai ya akwai abubuwa da yawa da suka haramta a gare shi, daga ciki hadda mace.
Mm.
Bai halatta ko da matarsa bai kusance ta, mutuƙar bai wannan ɗawafi ba, to matarsa bata halatta a gare shi ba.
Mhm. Na ƙarshe.
Shine ake ce masa ɗawafin nisa. Sai ya yi wannan ɗawafi, to sannan kuma da turare da matarsa suka halatta gare shi.
Na'am. Da sauran abubuwa.
Wannan za mu zo bayani wannan a taƙaice ne insha Allah.
Aha, to muna fata Malama Aisha ta fahimta wannan a taƙaice ne, amma insha Allah za mu kai zuwa ga inda za a ba da amsa sosai ko kuma a yi bayaninsa a fassale yadda ya kamata. Sai Muhammad Sahil Ajan da yake tambaya cin bashi misali. Na'am.
A ci bashi a tafi aikin hajji.
Eh, kusan an amsa sai dai kila ko a
To lallai idan mutum da ya tafi ya ci bashi ya je ya tafi aikin hajji, to fa wannan hajjin nasa ya zama na mustahabbi kenan.
gurguje suna cewa lokaci ya abun.
Ya zama ba bai isan masa, bai sauke farali ba.
Mhm. Mhm.
Don haka yayin da ya sami iko To zai aiki.
Amma kamar bayanin da aka yi, misali ya san akwai kuɗi, idan ya dawo zai karɓa ya biya.
Yauwa, irin wannan da irin wannan da muka yi bayani.
To, irin wannan. Ko kuma zai tsitsinka ya biya wannan, to hajjin ya isar masa. Sai wacce take tambaya, Khadija daga Ghana, hajjin wacce ba ta da miji, shi ma gurguje dai lokaci ya abun nan.
To shi dai sharaɗi, ba sharaɗi ba ne mace sai da miji ko da muharrami za ta tafi aikin hajji. Kuma shi ma miji bai halatta a gare shi ya haramta matarsa, ya hana ta tafiya aikin hajji ba in ta sami iko.
To ana ce mana afuwan, lokaci ya ƙare.
To insha Allah wannan amsa.
Afuwa, ragowar tambayoyi din zuwa sati mai zuwa. Masu kallon muna neman afuwa kamar abin da ya shafi shi wannan hajjin mara aure din da kuma na Malama Rakiya kamar da take tambaya. Idan za ta turo mana cikakken, saboda babu sauti, ta hanyar WhatsApp da Allah, ko za ta turo tambayar cikakkiya haka da kuma tambayar shi Malam Aminu Din kan abin da ya shafi auren mutuwa. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi ƙoƙari ya zama na an ba da amsa din. A madadin ni Abdullah Adam da na gabatar da shi, babban bakonmu Hujjatul Islam Musulmi Malam Ibrahim Abdullah Ahmad, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a mako mai zuwa ranar Asabar a wannan shiri na hukunce-hukuncen aikin haji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.